Hello guys, barkanmu da sake kasancewa da ku a darasinmu na ƙarshe wanda ya kasance akan forex, basic of forex trading. So for now, a last video mun yi bayani sosai da sosai kamar irin su abin da ya shafi wa'innan abubuwan da muka yi muku bayani, application ɗin nan da kuma website ɗin da muka yi muku bayani wanda za ku iya fara trading da su. So wa'innan ba iya su kaɗai ba ne, ko in ce ba iya su kaɗai ba ne trading application wa'inda za a iya amfani da su. So insha Allahu, end of basic of forex trading ɗin, idan muka gama, za mu yi muku bidiyo guda ɗaya wanda ya kasance shi kuma za mu yi amfani da wani broker ne wanda zai bada damar da za ka iya trading without ma ka yi connecting da wani Exness da zai sauransu baki ɗaya. So na san wasu da dama ba su fahimci hakan ba, ko kuma in ce wasu da dama za su ga cewa kamar abin ya yi wuya a ce ka ɗauko wani Exness ka zo ka connect ɗinta da MetaTrader 5 ko MetaTrader 4. So in this video, ko in ce in next video, za mu yi muku bayani akan wato wani broker da zai baka damar da za ka iya trading ba tare da ka shiga wato abin da ake kira da Exness broker ka yi connecting da MetaTrader ba. Okay? So mun yi bayani akan abin da ya shafi pip, mun yi bayani akan abin da ya shafi Forex Factory. Wayannan duk suna ɗaya daga cikin a gurin da wato yake akan risk management. So duk suna a ciki, insha Allahu za mu yi muku bayani, duk da dai shi kuma wannan yana ɗaya daga cikin wato abin da ake kira da fundamental. So suna ɗaya daga cikin fundamental wannan. Okay, so sai kuma mun yi bayani akan lot size ɗin nan, wanda har muka yi bayani akan cewa adadin kuɗin da ka sa, adadin da broker za su ara maka, da kuma yanayin yanda duk in ka rasa wato abu guda, ga yanayin yanda zai baka, ga kuma yanayin idan ka saita ko volume ɗinka, lot size ɗinka, ga yanayin yanda za su baka yanayin pip ɗinka. Okay, so sannan kuma next mun yi bayani akan leverage, shine yanda broker yanda suke ara maka kuɗi da kuma nawa za su ara maka idan ka saka, da kuma adadin yanda za ka saita a ciki, da kuma yanayin wato asaran da za ka yi. So yawan leverage, yawan asaran da za ka yi. Okay, sai kuma muka yi amfani muka yi muku bayani akan long and short. So wannan ma mun yi bidiyo akan shi, wanda muka yi muku bayani idan yayi long haka, haka na nufin kasuwa tana uptrend ne, idan kuma hakan ta yi short yana nufin downtrend kenan. So ma'ana in ta yi sama, ta yi sama kenan, tana kan buy ne, idan kuma ta yi ƙasa tana akan sell ne. Okay, so wannan bidiyon da za mu yi yana da alaƙa da wannan, kusan in ce alaƙar shi ta ƙarshe kenan, shine za mu yi muku bayani akan candlestick baki ɗaya. Okay, so candlestick, muna da candlestick kala uku ne. So insha Allahu duk yanzu a cikin wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan candlestick da muke da su. Okay, so sai kuma abin da ya shafi trend terms, okay, trading term team haka. So trading ɗin da ya kamata, abubuwan da ya kamata ku sani muhim a cikin ilimin trading baki ɗaya. So shine long and short ɗin nan, leverage, margin, pip, lot size. Okay, so duk wa'innan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ku sani. Okay, so wannan shine kenan. Sai a next bidiyon mu wanda muka yi ƙarshen wannan kenan, muka kawo ƙarshe wanda muka yi muku bayani akan wato forex players market kenan, wanda muka yi bayani akan cewa company da kuma banki suna ɗaya daga cikin waɗanda suke wato trading ɗin forex trading. Sai kuma gwamnati tana aiki, tana yin forex trading, sai kuma wato investment su ma suna yi, sai kuma waɗanda ake kira da wato business worldwide su ma suna trading baki ɗaya. Okay, sai kuma retail traders su ne wato mu kenan, ni da kai masu son su koya. Okay, so duk a ciki kenan muka yi wannan bayanin. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan candlestick, wato Japanese candlestick. Okay, so Japanese candlestick yana da tsarurruka da yawa, wanda idan muka shiga cikin Japanese candlestick, so akwai line chart, akwai bar chart haka, bar chart. Okay, so duk wannan yanayin candlestick ne da muke amfani da su. Wannan Japanese candlestick ne. So a Japanese candlestick ana amfani da shi wurin analysis market ne, analysis ɗin market ne baki ɗaya. So idan ka yi shi gabaki ɗaya, zai kasance ka yi analysis ɗin market ɗinka kenan. Da shi za ka iya analysis ɗin market ɗinka, ka fahimci ya take tafiya. So da shi dai ake technical analysis kawai. Okay, so shine a the next ɗinmu. Sai abin da za mu yi a gaba shine yanzu wanda muka yi muku bayani akan shine abin da ake kira da candlestick. Okay, so yanzu za mu dawo gabaki ɗaya a ciki.
Idan mun dawo, za mu shiga cikin wato yanda abubuwan suke gabaki ɗaya domin ku fahimta abin da ba ku gane ba, ku gane akan abin da ake kira da wato candlestick. Okay, so mu shiga cikin kai tsaye a cikin wannan wato abin ɗin. Za mu shiga cikin, za mu nemi MT4 ko MT5 ɗinmu, ko kuma yanzu za mu yi amfani da wato wani broker ne, ko kuma bari in ce za mu yi amfani da wato wani bayani, wani short bayani wanda za ku iya gane mishi. Bari mu je cikin abin da ake kira da trading view gabaki ɗaya domin ku fahimci yadda abin yake. Okay, so ga mu cikin Japanese candle, a cikin wato trading view baki ɗaya. So yanzu za mu shiga cikin wato, bari mu shiga cikin Euro USD domin mu fahimci analysis ɗin, domin mu yi muku bayani akan abubuwan dalla-dalla ku fahimta. Okay, so na yi muku bayani akan time frame. Na dai manta, amma ina ga na yi muku bayani akan time frame. So abin da nake so ka sani shine shi time frame shi yana ɗaya daga cikin abin da zaka saita. Misali, ga yanan za ku ga time frame ɗinmu yadda yake, muna zaɓar 15 hours, 15 waye, za mu iya zaɓar 4 hours. So idan muka zaɓi 15 minutes, to duk wani abu da za ka gani candles nan in ya fara yana ƙarewa ne a 15 minutes haka. Idan muka ce second 10, wannan sai an yi purchases a ciki. So daga dai minti 1 ne baki ɗaya. Wannan duk minti 1 za ka ga yanda abun nan yake, yanayin yanda chart yake tafiya. Okay, so wannan shi muke kira da Japanese candlestick. Wannan candles ɗin da kuke gani shine Japanese candlestick. So idan kuka yi duba da ina ɗan arrow ɗina yake ma? Ina yake, ina yake ma ne? So yawwa, gashi nan. Okay, so idan kuka yi duba da wannan, za ku ga candlestick akwai ja, akwai kuma green. So kowanne akwai shi a ciki, akwai ja, akwai green a ciki. Bayan akwai ja akwai green, za ku ga akwai kuma wani ɗan lines da suka yi haka a sama da kuma ƙasa baki ɗaya. So wa'innan duk za mu yi bayani a kansu duk da haka, amma dai yanzu muna akan ku fahimci candlestick ne baki ɗaya. So wannan candlestick ɗin da kuke gani ja, shi ake kira da bearish kenan. Wannan kuma candlestick ɗin shi ake kira da bullish candlestick. Okay, wannan shine bullish candlestick, wannan kuma shine bearish candlestick. So ya bullish candlestick yake? Bullish candlestick shine wanda ke nuna kamar kasuwa tana yin sama kenan, tana uptrend haka, tana sama, tana sama, tana sama kenan, tana yin sama. In ka ga wannan ɗin ya zo, to kasuwa ta yi sama ne. Idan kuma ka ga a lokacin da wannan bearish ɗin take, so wannan bearish candlestick ɗin yana nuna kenan wato candles yana selling ne, ma'ana yana downtrend kenan. Okay, so kada ku damu, duk wa'innan abubuwan da ya kamata ku sani za ku sani. Candles ɗin nan kowanne da kalar sunan shi yanda kuke ganin sa haka ɗin nan. So akwai su gabaki ɗaya, akwai abun nan bearish harami, akwai hammer, bullish hammer, akwai bearish hammer, akwai kuma bearish engulfing, akwai bullish engulfing. So duk dai a ciki whatever. Kamar yanzu kusanci wannan da kuke gani ana kiran shi da hammer kenan. Ina yake ma? So ina yake? Okay, ana kira na. Kamar yanzu wannan yana a matsayin hammer kenan. So za ku gan shi kamar haka. So kowane daga cikin shi, kowane daga ciki akwai yanayin yanda tsarin shi yake gabaki ɗaya. So insha Allahu dai a cikin wa'innan duk series ɗin za mu yi muku bayani step by step kuma dalla dalla in Allah ya yarda yanda za ku gane. So ya za ka gane cewa candles yana kan bullish ko kuma yana kan bearish, okay? Yana uptrend ko yana downtrend a cikin yanayin yanda yake tafiya. In ba ku manta ba, na gaya muku every minute za ku ga yanayin yanda candles ke tafiya. Misali, yanda muka zo haka, za ku ga yanayin yanda tafiyar shi take. Every minute za ku fahimci yanda abin yake. So yanzu bari mu zo kan ina muke ma a kai, saboda so nake muku bayani yanda za ku fahimta. Okay, muna akan nan. Idan kuka ga bearish a haka, ko in ce kuka ga bearish ya fito, a yayin da yake fitowa za ku ga yana fitowa ne a yanayin wannan abun. Wannan ɗan arrow ɗin wanda za ka ga babu komai a cikin shi. So zai yi sama, zai yi ƙasa, zai yi sama, zai yi ƙasa. So amma yanda ake gane shi bearish kenan, so candle up wanda zai yi sama kenan, za ka ga yana open ne ta ƙasa. Idan ya open ta ƙasa, zai koma ya closing ta sama. Kun gane? Zai closing ta sama. Idan ya closing ta sama, shine kawai a yanda tsarin yake. Za ku ga wannan yana abun nan, yana opening ta ƙasa ne. Shi fa bullish ɗin kenan, ba bearish ba. Bullish nake muku bayani, wannan green ɗin da kuke gani. So shi yana amfani shine ma'ana kasuwa tana up kenan. Kun gane? Candles up. Okay, so tana closing ne ta sama, tana kuma opening ta ƙasa.
Kun gane? Idan ka ga irin wannan kenan, irin wannan shi kuma yana open, yana closing, gabaki ɗaya bai da wani abu nan. Wannan doji candlestick kenan. So shi yanda yake kenan. So wannan gaba ɗaya baka iya gane mai lokaci dai yanda abun nan ɗin shi ya tafi, analysis ɗin ya. Okay, sai kuma shi kuma wannan bearish ɗin kenan, yana open ne ta sama, yana down, ma'ana yana selling ta ƙasa. Kun gane? Yana down kenan. So yanda tsarin shi yake kenan. Shi kuma a yayin da yake ƙoƙarin kulle kasuwarsa, yana kulle ta ne a yayin close market haka, yana yin shi ne a ƙarshen ƙasa. So shi yana open ne ta sama, yana down ta ƙasa. Shi kuma bullish, wato bullish kenan, wannan yana open ne ta ƙasa, yana open ta ƙasa yayi sama haka. Kun gane? So uptrend. Shi kuma wannan kenan yana open ne ta sama, yana closing ne ta ƙasa, downtrend kenan. Okay, so sai kuma wannan shine nake gaya muku cewa shi analysis ɗin shi sai yanayin da ya tafi, saboda yana open, yana closing. So ya gabaki ɗaya yana tsayen haka ne, baka iya gane ya yanayin tsarin shi zai kasance a kai, sai yanayin da analysis ya bada. Okay, so duka duka anan zamu dakata da ku a cikin wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Hausa Academy a ciki. Sannan hallau na sake gaya muku cewa mun ƙaro muku wannan feature ɗin abubuwan ne domin na tabbata cewa za su amfane ku, because mun ga duniyar online ta ƙara komawa zuwa abin da ya shafi ilimin trading baki ɗaya. That is why abin da ya sa muka sako muku shi kenan, da kuma ilimin abin da ya shafi programming, cryptocurrency, future trade kenan, da su sauransu dai baki ɗaya. Okay, so kada ku manta da yi mana share da kuma yi mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin. So nagode, sai da mu haɗa ku a darasi na gaba. Sai dai kada ku manta, wannan darasin shine ƙarshen darasin mu na wato basic of forex trading. Yanzu kuma za mu shiga akan technical analysis. So za mu shiga akan technical analysis, duk da dai shi ba abu bane mai sauƙin yiwuwar gamuwa, amma dai za mu ɗan tsakura abin da muka tsakura mu yi gaba, wanda kuma idan mun dawo insha Allahu za mu ƙara buɗe muku abubuwan da step by step insha Allahu. So daga technical analysis kuma za mu dawo kan fundamental analysis. Okay, so mun gode, sai da mun haɗu da ku a darasi na gaba.